Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da asuba. Afwan, tun jiya na so na ɗan yi bidiyo, so amma kuma saboda dai na dawo late haka ban samu na yi ba akan abin da ya faru da Husaina. To, ba wai muna nufin mu yi tafdih ba ne ba, mu buɗe sirrin ko ga kaza kaza, amma dai ina ga tunda abin ya kai zarwa, abin ya kai maƙura, ya kamata a ce an ɗan tauna abu kaɗan a kai. Kuma Allah ya sani ba wai don fito da sirri ko wani abu makamancin wannan ba, sai don abin na ɗaya dai ita da kanta ma ta yi magana a kai. Za mu ga wani bidiyon ta da ya yawo cewa ba ta da lafiya da sauransu. So abin kuma ya ɗan shafi al'umma kusan a game. To shine dalilin da ya sa ma za a ɗan yi magana akan iya wannan abin da ya faru. Ba wai za mu yi digging deep into kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru ba ne ba. Amma at least ya kamata mutane su sani cewa a lokacin da wannan abin ya faru, duka ba sai na ɗauko tarihin abin da ya faru ba, kusan kowa ya sani an kama Abbas, an zalunce shi, an yi kaza kaza. Ahmad Isa, Allah ya saka musu da alkhairi, sun shiga sun fita, an sake shi da sauransu. Mutane sun taimaka a lokacin da ake abin nan ɗinta. Akwai waɗanda suka dinga, akwai ni kaina ina ɗaya daga ciki, wanda da su Fauziya D Suleiman da sauran mutane dai haka da suka ɗan tsaya akan a taimaka mata. Bana mantawa ina Borno lokacin an yi ambaliyar ruwa, mun je abin nan. So da safe a lokacin Hajiya Fauziya ta kira ni, D Suleiman, cewa an abin nan, ga abin da ya faru kaza kaza, an ce a daina nema mata taimako da sauransu dai. Muka tattauna wannan maganar. To abu ne dai an yi don Allah, kuma alhamdulillahi abin shi ya mata rana. Wannan kuɗaɗen da aka tara mata su suka amfanar da ita. Domin zuwa yanzu maganar da muke yi, lafiya alhamdulillah. Barka da asuba. Sannu ku. Eh, alhamdulillah. Jazakumullah khair. Amin amin, shukran. Amin amin. So da sassafe, I'm sorry. Yawwa ta kira wani a waya da safe, muka ɗan tattauna akan to ga kaza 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 kaza. Almuhim dai finally shi me yake da suna Ahmad Isa mai Brekete Family ya yi magana cewa za a haɗa mata kuɗi za a bata. To hakikanin gaskiya jama'a shine wannan kuɗaɗe da ake cewa za a haɗa za a bata miliyan 20 za a yi, ba a bata ba. Ba a bata ba. Kuma wannan shine sanadin fitinar. Saboda on one hand su wasu daga cikin mutanen garinsu ma da maƙota da waye suna ganin ai an bata kuɗi. On the other hand shi ma ya yake da suna, shi ma Harun Siman Abbas kenan mijinta da familinsa, tunda ai bayan duk wannan abin da aka yi alhamdulillah ya samu sauƙi. Lafiya lafiya ya samu lafiya sosai. Don har a lokacin ni na tuntuɓi wasu haka cewa da Allah mu ga yadda za a yi a fitar da shi Egypt. Akwai kuma wanda sun amsa akan cewa za a yi komai. So finally dai abin ya zo ya zama ya samu sauƙi, masha Allah, alhamdulillah. Aka ce to shikenan yanzu a ɗauke su daga Kaduna za ta koma Gombe. Ya koma can wajen familinsa da ita suna zaune. So ba dai sai an dinga ɗauko details ai kaza ya faru kaza ya faru ba. Amma dai finally su familinsa suna ganin cewa ai an ba ta wannan kuɗin. Shi ma kuma sai ya zama yana sa ma kansa ai an ba da wannan kuɗin. So ta zo akwai matsaloli yau da gobe haka da ake fuskanta, amma me akwai kuɗi da aka tura mata. Mun yi magana haka, mun yi magana, akwai Mustapha ɗan uwanta, an tura mata kuɗi. Da aka tura mata wannan kuɗin sai ta sai foodstuff da kuɗi. Da ragowar kuɗi kuma suna cikin account ɗinta. To wannan ragowar kuɗin shi ya gani sai yake zaton cewa oh, dama an bata kuɗi ne, ko yana zargin an ajiye mata a gida ne ana turo mata da kaɗan kaɗan misali ta dinga amfani da shi da sauransu. To na abin shi ya kawo wani issue na daban kuma. To wannan dai kusan shine abin da ya faru. Don haka mutane su san cewa kuɗi da ake cewa an bata ba a bata ba. Ahmad Isa ya yi ƙoƙari wajen a ga an fito da shi, amma zancen gaskiya Kuɗin da ya ce za a tara mata, zai faɗi account number ɗinta, za a yi kaza, za a bata, ba a bayar ba. Da haka wanda suke zargin cewa an bada kuɗi su daina ma, ba a bata ba. Shi ma kuma in case wannan saƙon zai je ga familin sa ko kuma ga wanda suke zaton cewa an bayar ɗin, so da Allah sani cewa kuɗi dai ba a bata ba, kuma Husaina ba wai ta riƙe wasu kuɗi bane ba ko wani abu makamancin haka. In fact, wannan kuɗaɗe da aka bata ɗin abu ne na daban, an yi don a taimaka mata, kuma ba su fito daga wajen Ahmad Isa ba. Kuma an bata ne domin suna cikin yanayi dai haka da abin nan, tunda mun san dai ya rasa aiki, ba shi da aiki. So amma dai mun san ɗan adam wani lokacin da zuciya da haka, zuciya ce ta ɗebe shi da zo dai abin da ya faru ya faru dai, Allah ya tsare ya kiyaye. Amma fa mu sani cewa yana cikin hayyacinsa yanzu, ba wai rashin lafiya yake ba. To wannan shine dai a taƙaice. Allah ya tsare ya kiyaye. Mun faɗi wannan abin ne, Allah ya sani, ba dan a yi tafdihin su ba, ba kuma wai dan wani abin nan ba, sai dai tunda mun ga abin ya kai kololuwa ya kamata a bayyana. Sannan kuma in general ya kamata cewa duk ma'aurata su sani suna da haƙƙi akan juna, kuma Allah zai tsaye da kowa ya masa tambaya akan haƙƙin ɗan uwansa. To dole ne mu kiyaye, dole ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa inna haqqa shurut an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj. So dole cikin haƙƙi da mutum zai tsaya tsayi kai da fata wajen ganin ya cika, akwai haƙƙin da mutum ya halalta iyalinsa da shi. Cikin wannan haƙƙi akwai haƙƙin tsare mutuncinta da kan mutum ya tozartar da ita, kan mutum ya zalunce ta, kan mutum ya kaza da kaza, kai ya duke ta, kai ya wulaƙanta ta, kai ya abin nan, ya ci da ita, ya duka wannan haƙoƙin miji ne akan abin nan. Haka ita ma haƙƙinta ne, dole ta masa biyayya da sauransu dai. So don Allah mu kiyaye, mu dinga kai zuciyarmu nesa, mu daina kuma ƙoƙarin ganin cewa mun yi zalunci. Allah baya son zalunci, Allah baya zalunci, kuma Allah baya barin wanda ya zalunci. Kuma mutum dole ya tsaya kai da fata ya ga ya kyautata wa iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, hadithin Ummi Aisha da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar. So dole dai mu tsaya kai da fata ganin cewa adalci ya tabbata. Allah san ba muna dan abu ne don a fitar da sirrin su ko don a yi a yada ko wani abu makamancin haka ba, amma mu sani cewa mun yi wannan abin saboda abin ya shafe mu kanmu gaskiya, tunda case ne kusan wanda mun shiga an yi abin nan. To yanzu in ana ganin cewa ai an bata kuɗi, ai kaza kaza, wasu za su ga cewa okay, to ina abin da aka yi mata, to ina kaza kaza, to ko bata gode wa Allah ba, ko ta dawo tana cewa mutane su abin nan. A'a, ba haka ba ne wallahi. Anini bai fito an bata ba daga Brekete Family. Despite wannan kuma ana gode shi Ahmad Isa akan abin da ya tsaya, amma dai fa batun kuɗi da ya ce za a bata, ba a bata ba, gaskiya kenan. Dan kuɗaɗen nan da aka haɗa dai da shi aka yi mata duk abin da aka yi mata, sai kuma wani abin da maybe daban haka mutum ya cire personally ko a taimaka mata da sauransu dai, amma dai ba daga wancan da ake magana akai ba. Wannan shine. Allah ya amintar da mu, Allah ya zaunar da kowa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.